Bada a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan ba a manta ba, mun tsaya a aya ta 200 ne da 38, inda Allah Tabaraka wa ta'ala ke ce da mu hafizu ala salawat wa salatul wusta wa qumu lillahi qanitin, cewar mu kiyaye salloli da kuma sallah ta tsakiya, mu miƙe mu yi ibada, mu yi tsayuwa ga Allah muna masu yin shuru da kuma biyayya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Mun kawo muku bayani cewar saukar da wannan ayar ne ta sa aka umarci mutane da yin shuru a cikin sallah maimakon yin maganganu. Wannan da yake nan. Da haka hafizu ala salatu wa salatul wusta wa qumu lillahi qanitin. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ke mana bayani akan ita sallah ana yin ta idan aka samu dama, idan kuma aka rasa dama to ita ma sallar ana yin ta gwargwadon yadda rashin damar take kuma dama aka samu. To kenan ita duk wani hali da ɗan adam ya samu kansa sallah yake yi. Sai dai kamar ita mace tana da wasu yanayi na rayuwa wanda aka ɗauke mata sallah bil kulliya. Misali yanayi na haila, yanayi na biki. Idan mace tana haila ko kuma tana biki, to shi kuma an ɗauke mata wannan sallar kuma ba rama shi za ta yi ba. Ina fata an fahimta. Amma dai misali idan ibada ce ta azumi, tana haila ko tana biki, to wannan matar za ta rama. Amma sallah an ɗaukewa mace mai haila sallah, an ɗaukewa mace mai jinin biki sallah. To kan nan idan aka cire waɗannan abubuwan guda biyu, to ba a ɗaukewa ɗan adam sallah ba a duk inda ya samu kansa, cikin zaman lafiya, cikin yaƙi, cikin tashin hankali, cikin kwanciyar hankali, cikin tafiya, cikin zaman gida. Sai dai idan ɗan adam yana cikin tafiya ne, to ita kuma shari'a sai ta yi masa sassauci a kan sallar da zai aikata. Sai ya zama cewa mutumin da yake kan tafiya, addini ya yi bayanin cewa wannan mutumin zai yi salloli guda biyu biyu ne, sallolin da suke da guda huɗu. Kenan duk sallar da take da raka'a huɗu a matsayinsa na matafi za a rage masa ita zuwa raka'a biyu. Ya kuma zo cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa manzon Allah tsira da mutum tabbata a gare shi asalan kafin ya yi hijira daga Makka zuwa Madina, sallah kowace ma raka'a biyu ce asalan. To lokacin da manzon Allah kuma yi hijira daga Makka zuwa Madina, sai aka tabbatar da raka'a biyun a sallar matafi. Da haka mutumin da ya zama matafi ne sai ya zama cewa sallarsa ɗin ta gida tana nan yadda take, babu cin babu bambanci a cikinta a matsayin raka'a biyu ɗin. To wanda kuma ya zama yana zaman gida lafiya salau, sai aka yi masa ƙari, aka ƙara wasu ruku'o'in guda biyu suka zama cewa cikakku ne kenan. Sai ya raka'a huɗu idan yana zaman gida, sai ya raka'a biyu idan kuma yana wato kan tafiya. Sai dai akwai sallolin kuma da ba a rage su ko a tafiya ko kuma a zaman gida. Sallah ta magarib ba a rage ta, tana nan a matsayinta na wutirin nahari. To kan nan kuma sallah ta asuba da ma raka'a biyu ce, tafiya ba ta sawa a rage ta ta koma raka'a ɗaya, tana nan a matsayinta na raka'a guda biyu. Kan nan duk waɗannan wanda ya raka'a biyu a cikin tafiya da kuma wanda ya raka'a huɗu a zaman gida, babu wanda sallarsa ta tawaya. Ya zo a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ake cewa salatu safari raka'atani wa salatul juma'a raka'atani wa salatul idaini raka'atani, ya ce tamamun ghairi qasrin ala lisani Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, cewa sallar matafiyi da raka'a biyu ce, sallar juma'a raka'a biyu ce, sallar idi guda biyu, dukkaninsu raka'o'i guda biyu ne. Wayannan salloli cikakku ne, ba wai ƙasar aka yi ba. To kenan lokacin da ɗan adam ya yi ƙasarin sallah, to kada kuma ya ji cewar wannan ƙasarin da ya kamar sallarsa ta tawaya. A wannan ƙasarin da ya tana nan a matsayinta na cikakkiya. Sai dai mafiya akasarin malamai sun tafi akan idan ɗan adam yana kan tafiya inda ya kamata ya ƙasar sai ya cika sallah, ina fata an fahimta, to suna kallon bai aikata laifi ba. Amma.
Amma inda ɗan adam ya kamata ya cika sallah kuma sai ya ƙasar, to shi kuma ba shi da wannan sallar, ko kuma a ce sai ya kawo rakowoyi biyu waɗanda suka rage masa bin bayan ya sallama ne kan nan ya zo ya sujjada ba'adiyya. Amma kuma idan ya zama ƙasar ce ta kama mutum, kana kan tafiya sai dalili ya kama za ka cika sallah, wannan babu laifi ka cika sallah. Ina fata an fahimta. In ban da maza ba na Abu Hanifa da suke kallon ba za a yi hakan ba, amma dai mafi akasarin mazahib sun tafi akan cewar duk mutumin da yake kan tafiya yana raka'a biyu biyu, sai kuma Allah ya kawo wani yanayi da zai raka'a huɗu, ko kuma ya zaɓi ya raka'a huɗu, ya raka'a hudunsa, sallarsa ta yi. Ana tare da ni? Sallah ta yi. Da haka za kira da zaɓi ke raka'a uku, ke raka'a biyu, ko kuma ke raka'a huɗu a sallar azahar, la'asar da kuma isha'i. Amma da yin ƙasarin kuma shine ya fi alheri da daraja, domin duk mutumin da ya karɓi rangwame da Allah Tabaraka wa ta'ala ya masa, to ya samu wani irin lada wanda ba a samu akan wanda bai karɓi rangwamen ba. Amma wajen ita sallar da ibadar mutum ya yi ta daidai, wannan babu laifi. Amma kada ka yi kuskure ya zama cewar kina gida ki ce za ki yi sallah a zahar raka'a biyu, Allahumma sai dai idan an samu wani yanayi. Wani yanayi ne? Shine sallar ƙasar ta kama ki a kan tafiya. Misali a ce kin yi tafiya sai kuma azahar ta kama ki akan tafiya, to baki samu kin yi sallah azahar ba, wala Allah saboda yanayin da kika samu kanki, wala Allah har la'asar ma ta zo baki ne la'asar ba, sai kika zo gida gefin me magariba. To kaga yanzu ana bin ki sallah ta magariba ta me ta la'asar da kuma ta me ta azahar, amma a ƙasar. To wannan babu laifi idan kin zo gida sai kira masu a matsayin me ƙasar, sai ki raka'a biyu, domin dama a raka'a biyu suka kama ki kuma a raka'a biyu suka ƙare. To amma idan mutum ya iso gida ya zama cewa zai iya raka'a ɗaya kafin lokacin wannan sallar da ta kama shi a waje yana tafiya ta ƙare, to sai ya cika sallarsa. Ina fata an fahimta. Kamar mace da take da jinin haila, idan jinin haila ki ya ƙare, ya zama ƙarewar jinin haila ki da kuma ki yi sallah, don za a lissafa in jinin haila ki ya ƙare, in kin yi wanka, in kin yi alwala nan take baki bata lokaci ba, kika kuma shiga lokacin sallah, kika shiga sallah, za ki iya raka'a ɗaya kafin wannan lokacin sallah ya ƙare. To wannan sallar ta zama wajibi a kanki. Abin da ake nufi, don ana iya wayar gari gefin asubahi sai hailanki ya ƙare. Idan aka waye gari hailanki ya ƙare gefin asubahi, ina fata an fahimta, sai ki auna ki gani za ki iya wanka a wannan lokacin, ko da baki wankan ba, amma za ki iya wanka. Idan kin yi wanka kuma ki yi alwala, in kin yi alwala ki aƙalla raka'a ɗaya kafin rana ta fito. Idan wannan abin ya zama za ki iya yin haka, to asubahin na tana kanki. To amma idan ya kasance lokacin da hailanki ya ƙare ba za ki iya yin wanka da alwala da raka'a ɗaya ba kafin rana ta fito, to yanzu shi kenan sallah asubahin na ya sauka a kanki, ba za ki yi shi ba. Amma yana da bambanci shi kuma da azumi. Shi kuma azumi ko da da lahaza ne kika yi tsarki, ya zama cewa tsakanin tsarkinki da ketowar alfijir akwai mai ɗan wani lokaci, to azumin ranar ya zama wajibi a kanki. Kuna tare da ni? Azumin ranar ya zama mai wajibi a kanki. Misali, hailaki ta ƙare yanzu yanzu nan, amma yana ƙarewa, wala Allah tsakanin ƙarewar hailaki da ketowar alfijir za a samu minti guda misali. Maybe in the next 1 minute alfijir zai keto, kuma yanzu hailaki ta me ta ƙare. To wannan azumin ya zama wajibi, za ki azumci wannan ranar. Ina fata an fahimta, sai ki azumci wannan ranar. Amma idan sallah ce ya zama hailaki ta ƙare, kan nan kuma kina da buƙata kamar mintuna, minti ɗaya kafin rana ta fito na sallah asubahi, to ba za ki sallaci wannan me Sallar asuba ba, yanzu za a kaddara ya kubce miki saboda menene? Ba za ki iya wanka ba, ki yi alwala hakki raka'a ɗaya na wannan sallar kafin lokacin ta ƙure. Shi kenan ba za ki sallar asuba ba, an ɗauke miki, sai ki fara lissafin sallar ki daga sallar azahar. Ana tare da ni? To wannan shine kenan a cikin sallah. To shine babi na kiyaye sallolin. Ita sallah ana kiyaye ta duk inda ake, kuma za a yi ta kan nan kuma ba a ɗauke miki ita sai idan shari'a ce ta ce a ɗauke. Namiji bai da lokacin da ake ɗauke masa sallah. To kan nan mace tana da lokacin ɗauke sallah, shine lokacin haila da kuma lokacin mai nifasi. Da nifasi da haila duk ma'anarsu guda ɗaya. Nace da ku nifasi shine biki, wannan da biki da haila ma'anarsu guda. Allah Ubangiji ya sa mu gane. To shi kuma sallar da ake faɗa idan ana cikin al'amnu, ana cikin kwanciyar hankali, shine aka ce da mu hafizu ala salawatu wa salatul wusta wa qumu lillahi qanitin. To yanzu aka shiga cikin tashin hankali fa, ana yaƙi. Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗa mana, yake cewa fa in khiftum.
فإن خفتم فرجالا أو ركبانا فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون.
To ko da ko a cikin zaman gida yanzu ba tafiya aka yi ba, sai kuma yaƙi yanzu, sai aka ce fa in khiftum, idan ana cikin tsoro na yaƙi, ga lokacin yaƙi wanda kowa na ta kansa ne, kuna ƙoƙarin kai hari kuma na ƙoƙarin kai muku hari, kowa na cikin wani irin yanayi na firgici da sauransu. To sai aka ce fa in khiftum, idan kun ji tsoro, to farijala, za ku iya sallah a kan kafafuwanku yadda kuke sallah normal akan kafafuwanku, ku yi sallah akan tabarmunku, ku yi sallah akan daddumamunku, ku yi sallah akan kafafunku, ku yi sallah a ko'ina inda kuka saba yin sallah idan akwai tsoro na yaƙi, auru kubana ko akan abin hawa. To amma idan ba yaƙi ake ba, ba a sallar farilla akan abin hawa. Ku saurare ni, idan ba yaƙi ake yi ba, ba a sallar farilla akan me? Abin hawa, sai idan abin hawan ba shi da ƙasa. Kenan idan ba jirgin ruwa ba ne, ko kuma ƙiyasin jirgin ruwa zama jirgin sama ne. Kaga jirgin ruwa idan ya fara tafiya bai da ƙasa, babu inda za a zo a ce to yanzu abin da ya faru bari a yi fakin a nan gurin, a sauka a kan ƙasa a yi mai a yi sallah. Wala Allah mutum zai iya shiga cikin jirgin ruwa a yi tafiyan kwana da kwanaki ma ba a samu ƙasa ba. To ita kuma shari'a ta halatta a yi sallah ta farilla a cikin mai jirgin ruwa. Mutum zai yi ta bi hasbil imkan, idan zai yi ta a tsaye ne zai iya tsayawa ya raka'a ya sujada ya komai da komai sai ya yi ta. Idan kuma ya ga ba zai iya yin ta haka ba, a zaune zai yi, to sai ya yi sallar tashi a zaune idan a cikin jirgin ruwa ne, domin jirgin ruwa bai da ƙasa. Kan nan na biyu jirgin sama, shi kuma an yi kiyasinsa ne akan jirgin ruwa. Idan jirgin sama ya kasance mutum ya shiga cikinsa kuma lokacin sallah ne ya yi, to shi ma ɗan adam sai ya duba ina ne gaba, tunda jirgin sama in kun duba ba wai haka haka yake kamar mota ba. Ina fata an fahimta, in ya doshi guri zai iya ɗaukar ma awa guda ya tafi gurin seti yake tafiya. Ina fata an fahimta. To sai mutum ya duba ina ne alƙibla sai ya yi sallarsa a kan jirgin sama, sallah ta me? Ta farilla. To amma idan ya kasance ba jirgin ruwa ba ne, ba kuma jirgin sama ba ne, to duk wani abin hawa ko keke ko mashin ko mota, ina fata an fahimta, ko jirgin ƙasa, ba ka yin sallah a cikinsa yana tafiya. An gane me nake nufi? Ba ka yin sallah yana kan me? Tafiya. Amma idan mota ta tsaya cak, ya zama ba tafiya za ta yi ba, babu laifi ko saman motar ne ka zauna kai sujjada ka kai ruku'u ka kai komai na sallah, ka idar ka tafiyar ka, amma sai ka yi ruku'u, sai ka yi sujjada, kuma sai ka dukkanin zama. Ina fata an fahimta. To haka ma jirgin ƙasa, idan jirgin ƙasa ya yi fakin a inda yake ya zo fakin, za ka iya sallah a cikinsa ba tare da kame ka sauko ba. Shi ma sallah a cikinsa kamar sallah ne a cikin mota ko kuma bene.
Kan nan in mota ce waɗannan tana kan tafiya, to ba ka sallar farilla a cikinta. To amma idan ya kasance nafila ne, mutumin ya kira ni malam, ko ya haƙuri zan ansa wata waya, yana da muhimmanci guri ne. To dala sai a yi haƙuri saboda wani abu ne ya faru da ban da option. Dama tun kafin in fara karatu na faɗa wannan, na ce akwai kiran da za a yi ba ni da option sai na ansa ta. Ina fata an fahimta. Na ce wani zai kira ni amma babu yadda zan yi sai na ansa. Na ce kuma ina cikin karatu na gaya maka, na ce zan me? Na ce na san zai kira muna karatu kuma zan yanke karatun. A ba kuma kira ba ne da ta shafe ni, ta shafi masallaci ne wannan. Allah Ubangiji mana. Wannan kenan. Da haka a cikin babi na sallah ba za ka zo ka ce kai sallar farilla a cikin mota kana kan tafiya ba. Misali mota tana tafiya kana sallar me farilla ko a zaune ko a tsaye. A ina fata an fata, domin mota wata aba ce da take dan me juye-juye. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kana yusabbihu ala rahilatihi. Manzon Allah yana yin sallar nafila akan abar hawarsa. Kenan dokin da yake hawa ko jakin da yake hawa ko kuma raƙumin da yake hawa, manzon Allah yana sallar nafila a kanta. Yanda yake sallallahu alaihi wasallama kafin ya fara sallar zai fuskantar da dabbar mai ta kalli alƙibla yana zaune, kan nan sai ya kabarta sallah, sai ya ƙyale dabbar duk ma inda ta juya. Haisu tawajjahat bihi, duk inda dabbar ta juya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ci gaba da yin sallarsa ta me ta nafila akai. Amma idan zai yi sallar farilla yana sauka ƙasa ne sai ya sallar me farilla saboda akwai ƙasa. Amma kuma an samu hadisi ingantacce da ya mana bayani akan sallah a cikin teku, a cikin kwale-kwale ko kuma cikin jirgin ruwa. Shi kuma tun da jirgin ruwa ba shi da me ƙasa, to mutum zai wannan. Ina fata an fahimta. To kan nan kuma malaman malikiya suka yi magana suka ce sai dai inda ƙasar ma akwai ta amma wala Allah taɓo ce. Akwai ƙasar taɓo da in ka ce za ka shiga nutsewa za ka yi, kuma ga dabbar ka a kai ko kuma abin hawarka gashi ya zo daidai gurin, ga lokacin sallah ya yi gashi ba ka iya fita a kai. Suka ce to shi ma wasu suka ce an fi so ka sauka sai kai sallah ka a tsaye, tunda ba za ka iya sujjada a kai ba, ba kuma za ka iya sauran af'al na sallah akan wannan abubuwan ba. Wallahu tabaraka wa ta'ala a'lam. Talaka ce fa in khiftum, idan kuka ji tsoro ya zama lokacin yaƙi ne, to farijalan ana yaƙi, to za ku iya sallah ku kuna tsaye. Don da kuka ga muna sallah, mu zauna a tsaye mu sallah, mu yi ruku'u, mu yi sujjada, ina fata an fahimta, mu yi sauran af'ali salati yadda muke tsayuwa mu sallah. Aw rukbana, ko akan abar hawa. Da haka idan lokacin yaƙi ne shi kuma ana sallar farilla akan abar hawa idan ta kwama ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mafiya akasarin sallah da manzon Allah yake yi na farilla, ina fata an fahimta, mafiya akasarin sallar farilla da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yi wato a lokacin yaƙi yana zuwa da siga iri-iri ne, zama ake yi. Lokacin da aka je wani yaƙi na manzon sallama an zauna an yi sallah kuma a tsaye, ana raba runduna kashi biyu, wata runduna tijahal ado, sai a samu runduna sai ta yi sahu, amma ba sahun sallah ba, sahun fuskantar abokan gaba. Can kuma manzon Allah sai ya zo da wani ɓangaren rundunar su kuma, ina fata an fahimta, sai ya zo da ɓangaren rundunar sai su kuma ya kasance ya me zai fara sallah da su. Manzala zai yi sallah raka'a ɗaya da su. Na farkon zan ba ku misali guda ɗaya ne, akwai hanyoyi da dama na sallar tsoro da ake yi. To sai manzala ya sallar raka'a ɗaya da wannan rundunar farkon. Idan ya sallah raka'a ɗaya da su zai miƙe ya raka'a ta nawa? Biyu. Amma in ya miƙe raka'a ta biyu zai tsaya, su kuma za su ƙarasa raka'o'i raka'a ta biyun da kansu. Kenan manzon Allah yana tsaye, su kuma za su yi ruku'u, su yi sujjada, su zauna, su yi tahiya, su sallame. Manzon Allah na tsaye.
Sai kuma su su ɗauki makamansu, sai su koma su canji wa'ancan wa'anda da can suke fuskantar abokan gaba. Su kuma wa'ancan sai su dawo bagiran da suke, sai su koma bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan suka koma bayan manzan Allah, sai ya ƙarasa wannan raka'a ɗayan mai da su. Shi kuma manzala kuma in ya zauna tahiya, su kuma za su miƙe. Manzala ba zai sallame ba har sai sun ci ko raka'a guda. Idan suka ci ko raka'a guda, ina fata an fahimta, sai su zauna, sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya sallame da su. Ina fata an fahimta. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya sallame da su sallallahu alaihi wasallama. Ina fata an fahimta. To wannan yana daga cikin abin da wato ainihin ake yi a cikin sallah, ya sallame da su. Sai ka tarar kenan kowa a cikinsu ya samu raka'a ɗaya da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To wannan tana ɗaya daga cikin wato ainihin siga na sallah irin ta tsoro. Akwai kuma sigogi iri-iri, ina kallon ba sai mun kawo su nan gurin ba saboda me? Mu taƙaita lokaci. Fa in khiftum, ta karanta ko? Fa in khiftum, idan ku ji tsoro, farijalan, to sai a yi shi wato ainihin akan kafafuwa, auru kubanan, ko kuma akan abebaɗan hawa. Fa in afa idza amintum, idan kuma kuka aminta, fadhkurullaha, to ku ambaci Allah, kama allamakum, kamar inda Allah Tabaraka wa ta'ala ya koya muku, malan takunu ta'lamun, abin da dama can ba ku san shi ba. Me ake nufi? Daga lokacin da aka samu nutsuwa, ya zama ba filin yaƙi ake ba, sai a koma a ci gaba da yin tsarin sallah da dama haka ake yin ta. Kenan ba za a zo ba bayan an samu kwanciyar hankali da zaman lafiya sai a ce bari a ci gaba da yin sallar tsoro din. A ita sallar tsoron ana yin ta ne saboda akwai tsoro. Idan kuma wannan tsoron ya kau, to kuma sai a koma ana yin sallar da aka saba a gida. Ina fata an fahimta. To bayan Allah ya gama faɗa mana wannan maganar, sai Allah ya ɗauko mana wata magana. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala zai koma kuma bayan yanzu an sallah. Yanzu kusan sallah tana matuƙar muhimmanci. A ce cikin yaƙi ba ɗauke ma sallah ba, cikin kwanciyar hankali ba ɗauke maka sallah ba, babu wani yanayi da aka ɗauke wa ɗan adam yin sallah, babu ita. To kuma sai aka samu wannan yanayin, sai Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa mana, yake cewa wallazina yutawaffawna minkum. To yanzu kuma za a ɗauko mana wani labari mai zaman kansa wanda malam zai karanta mana.
والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج، فإن خرجن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن من معروف، والله عزيز حكيم.
Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa wallazina yutawaffawna minkum, wa'anda suka rasa a cikin ku, tunda sai an rasu din, ana sha faɗa, mutuwar dai sai an mutu. Duk wannan zaman da ake, wata ran za a mutu. In ba mutuwa ba, tsufa an taɓa ka wani ruruko, sai ka fara da kanka. Kaga an ce zama da ƙyar, tashi mai da ƙyar. Tun kana iya ɗan ƙoƙari ka waye gari, ƙoƙarin ma yanzu baka iya. Wallazina yatawaffawna minkum, waɗanda suka rasu a cikin ku suka bar duniya, wa yadharuna azwajan, suka bar matattaki na aure, waɗanda matansu ne na aure da suka aura a wannan lokaci zamanin jahiliya, wato wasiyatan li azwajihim, sai suka bar wani wasici ga matansu da suka aura. Mutum kafin ya mutu, cikin wasicin zai ce yanzu yawa matarsa wasici, mata'an ilal hawl, ilal menene, ilal hawl ghairi ikhraj, cewa ita matar za a ci gaba da ciyar da ita cikin dukiyarsa da sauransu har na shekara guda, amma ba za ta fita ba. Kenan za ta yi iddan shekara nawa? Guda. A da haka suke yi. Shi kenan mijinki sai ya bar wasu ce to in ya mutu za ki masa iddan shekara guda, za a dinka ci. Shi kenan kuma ta tabbata. A da haka ake yi. To lokacin da musulunci ya zo sai aka yi sassauci. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa Fa in kharajna, idan suka fita kafin shekara guda ɗin, to fala junaha alaikum, babu laifi a kansu, fi ma fa'alna fi anfusihinna, akan abin da suka aikata a karan kansu. Domin ta ga dama tana son ta yi aure za ta yi fita, amma in ita ta zaɓa, ina fata an fahimta, idan ita ta me ta zaɓa za ta zauna shekara 10 ma a gidan wannan matsalar ta ce. Ta ce ita ba za ta yi aure ba ta fito ba, wannan zaɓin ta ne. Kamar ita kanta wato ainihin takaba, ai takaba ana yi wa uba ma, amma ba zai wuce kwana 3 ba. Ana yi wa ƙani ba zai wuce mai kwana 3 ba. Ana yi wa ɗan uwa baya wuce kwana 3. Da haka mace za ta iya cewa to ita babanta ya rasu tana so ta yi masa takaba, to wannan takaba ba zai wuce kwana 3 ba. Amma idan ta zaɓi ta yi takaba, dole mijinta ya ba ta dama ta wannan takaba, domin tana da wannan hurumin a shari'a na ta yi wa mahaifinta takaba, amma ba zai wuce takabar kwana nawa? 3 ba in ya rasu. Dan uwanta ta mata takaba ba zai wuce da kwana 3 ba. Amma idan mijinta ne shi kuma arba'ata ashhurin ne wa ashara, sai ta yi watanni guda 4 da kwana nawa? 10. Wata 4 da kwana 10 haka za ta yi mata. To idan kuma ya kasance shi mijin, ina fata an fahimta, ya yi wasici cewa ta masa takabar shekara guda, sai aka ce to ita matar tana da damar ta watsar da wannan wasicin, ba dole ba ne an rusa, iya wata 4 da kwana 10 take da shi a shari'a. Amma in ta zaɓi ta tsaya, wannan dama wasu ma suna tsayawa. Idan kuma ta zaɓi ta je ta yi aurenta, to babu laifi. Shalake cewa idan matan kharajina suka fita, fala junaha alaikum, babu laifi a kanku, fi ma fa'alna fi anfusihinna, akan abin da suka aikata da kansu, min ma'rufin, na abin da yake shari'a ta san da shi. Za ta iya fita, ta fita daga wannan takabar, ta nemi aure, ta yi aurenta, ta ci gaba da yin rayuwarta da wancan mijin. Shi wancan kuma ya mutu, shi kenan an daina labarinsa. Kuma kina so ki ji tsoron Allah, kada ki zo wai bayan kin riga kin yi aure, ina fata an fahimta, da wani mijin, kuma sai ki zo gabansa kina yaban tsohon mijin, ba a yi. Shi ya mutu, Allah ji kansa. In kin tuna shi a zuciya, ki tuna shi a zuciya. In za ki masa addu'a, kar ki masa addu'a gaban sabon mijin. Namiji baya son wannan, shi a wurinsa a rena masa hankali. Malama na haka ne? To yawwa, shi yake da mata da yawa. To ala ayi halin za ku wutar cewa mazaje ba su so. Kada ki zo ki ce a wallahi Allah mutumin kirki ne, ai kaza kaza, ko ki zo kina gaya masa cewar ai shi tsohon mijinki mutumin arziki ne. Me ya kawo magana shi mutumin arziki ne? Ya mutu, ya mutu, arzikinsa daga Allah. Amma a gurin sabon mijinki da kika aura yanzu shi ne mijinki, ki daina yin zancen wancan, ki daina. Ina fata an fahimta. Na san mafiya akasarin mata idan rai ya ɓaci wani lokacin ko wani abu, sai su ƙoƙari suna gaya mijin ai wancan tsohon mijin ya fi ka kaza. To gaskiya yana kawo kishi kuma yana kawo tashin hankali. To wani lokacin akan wannan kadai sai ki zo ki tarar mu'amala ki da mijinki ya canza, ki tarar wasu abubuwa sun fara lalacewa, mutunta ki da yake abin ya fara tafiya. A'a, kishi ne, shi namiji kishinsa ya fi na mace. Ina fata an fahimta. Dan mace duk kishinta tana iya zama da kishiya yi, amma mace baya zama da kishiya. Ko ana kiransa kishiya malam? Eh malam?
Namiji.
A to eh?
Namiji baya zama da
Namiji baya zama da namiji na biyu, ba zai ma yiwu ba. Shi ba zai yarda da wannan abin ba ne, saboda irin halittarsa shi baya yiwu. Ina fata an fahimta. Amma mace tana da kyakkyaucin kishi, domin duk kishiyarta tana iya haƙura kuma ta zauna da wata ɗan. A yi ta tafiya a haka dai, ana ɗan zagin juna, ana yi wa juna addu'a, ana kuma tsitsinewa juna wani lokaci. Amma dai a haka dai ake rayuwar har a kai ga gaci ɗin. An gane? To Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa wallahu azizun Hakim. Allah Tabaraka wa ta'ala azizun ne, shi Allah mabuwayi ne inji Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma hakimin, al'amarin Allah cike yake da hikima. To shine Allah ya ci gaba da mana bayani akan ita macen fa aka sake ta, za ƙara koma labarin sakakka.
In aka saki mace ya za a yi? Kawai za a sake ta ne sai an jima? Irin sakin da ake, Allah ya tsine ma, kai ma Allah ya tsine maka albarka, tsinan ne munafiki. Wannan ta kwashi kayanta, wani ma ana ɗauko kayanta ana watso mata daga waje, ita ma ko kuma tana ɗauka tana shigar da shi, yana ɗauka yana fita. Wani ana tashin hankali, wani dangi su taru ana zage-zage. Da can kuma an zauna an yi dariya, an mutunta juna, an yi auren. To yanzu kuma an samu yan ƙaramin problem, yanzu duk dangi sun zo, dangin mijin sun zo, dangin matar sun zo, ana bala'i, ana cin mutuncin juna. To ba a san da wannan a tsarin saki ba. To Allah tabaraka ya ce walil mutallaqati mata'an me?
وللمطلقات متاع بالمعروف حقا على المتقين.
Kaga a can Allah ya ce haqqan alal muhsinina, ko haƙƙi ne kan mutane waɗanda suke muhsinai, duk mumuni muhsini ne. To aka ce walil mutallaqati, duk matar da aka sake ta to mata'un, sai an dan bata dan wani abu na jin daɗi wanda za ta ji daɗinsa, shi ma bil ma'arufi, za a duba urfin mutanen da kuma al'adarsu, a duba abin da in an bata za ta ce ta gode. A matsayinta na mutum mace mai hankali, mai hangen nesa. Amma kun san watan za ka bata duniya ba ta gode ba, ba irin wannan ake duba ba. Kenan daga lokacin da aka saki mace a shari'a sai an bata wani haƙƙi nata. Wannan haƙƙi ne Allah ya ce haƙƙan alal muttaqina, haƙƙi ne akan duk masu jin tsoron Allah. Da haka ya sake ki, to me zai ɗauka ya baki? To shi kenan kayan saki, Allah ya sauke. Yanzu an yi saki, auren da ya rabu, to me za a yi? Kana da gidaje guda 5 a Gwarinpa, ka bata guda. Kana da motoci guda 4, ɗauki ƙwaya ɗaya ka me ka bata. Kana da wasu kuɗaɗe a banki, ka kwasa ka bata. Domin me ita ma rayuwar ta ya kyau. Domin ku gane ku mata ne, da maza ne nan zan faɗa musu magana. Ina fata an fahimta. Sai ce ai ita kanta matarka kana so ta samu rayuwa mai kyau bayan rabuwar aurenka. Kana so. A mutane haka suke tunani, amma wallahi ɗabi'a ce. Bar ɗauko muku misali. Akwai wani ishu da na taɓa warwarewa. Mutum ya auri mata sai ya sake ta, suna da 'ya'ya. Da bala fitina ya fitina, yana sana'a ne, sai ta koma daidai ina inda yake sana'a kamar nan, sai ta koma kusa da inda yake sana'a, ita ma ta fara toto. Babu irin takaicin da bai gani a duniya ba. Kuma ga 'ya'ya, da haka duk wanda ya taso ya ce ga tsohuwar matar kanin ma iyayen matar ka. Abin ya bar ciwo, kuma nan ne yake dan samu ya ci abinci bayan da zai. Shi yasa nake ce da ku ɗabi'a ta namiji, an gane me nake nufi. Amma ka saki matarka ka ganta a wulaƙanci, ai bai ba. Idan kaga an yi haka to akwai ƙarancin ilimi da rashin hankali gurin namijin. Amma ya kamata duk inda aka ce wannan tsohuwar matarka ce, in mutane sun ganta a ce wannan tsohuwar matar wane ce. Saboda wato akalla ta raɓe ka a rayuwa a ga wani abu mai ma'ana a gurinta. Waye zai ji daɗi a ce ga tsohuwar matarsa cikin maza? Inda ina nan in gaya musu, wane ne a cikin namiji zai ji daɗi a ce ga tsohuwar matarsa tana karuwanci? Waye zai ji wannan daɗin? Duk da wannan burburbur ɗin da yake yi da zafin, in aka ce yau tana karuwanci, wani ba zai ji daɗi. Ba kwa mamaki mutum zai saki mace kuma ya rinka gaba da wanda ya aure ta. Ko ba ya faruwa? Shi ya sake ta, amma kuma sai ya waye gari yana gaba da wanda ya aure ta. Bai sake gaba da wanda yake aure ta? Munin har yanzu yana da kishi nata, saboda tsohuwar matarsa ce. To shi ita kuma shari'a sai aka ce idan aka saki mace a kyautata mata. Wannan haƙƙi ne akan mutane masu tsoron Allah. Ƙarasa, kazalika yubayyinu Allahu lakum ayati.
كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تعقلون.
Allah ce kazalika, kamar haka, yubayyinu Allahu lakum ayati, Allah yake muku bayanin ayoyinsa filla filla, la'allakum ta'qilun, ko kwa yi hankali ku zan mutanen kirki, ko kwa zan tunaninku ya zama ya bambanta da na mahaukata. Wannan abin ana buƙatar a yi shi.
Ina fata an fahimta, haka Allah yake abubuwansa. A nan za mu dakata insha Allah tabaraka wa ta'ala.